Bismillahirrahmanirrahim. Auren zobe kashi na 10. Mahmud ya hiddo musu kuɗin da rana ta bayar, aka raba musu kowa 100,000. Dukkan su babu wanda ta taɓa ma riƙe 100,000 ta kanta. Envelope ɗin wajen ambassador kuwa da ya buɗe sai da idanun shi ya cika da ƙwalla. Ya yi imani wannan ba tukuicin kai kaya bane ba. Ya ba ma Yusuf ɗin ne, ya kuma bada ne kawai saboda tsantsar tatsar da iyalan shi suka mayar mai ita kuma ya mayar mai ita a fakaice, ya ma hadda ma ƙari. Sai ya ji darajar dattijon ya ƙaru a ran shi. Ba zai ba ma Yusuf ɗin cek ɗin ba, ajiye shi kawai zai yi. Ranar da suka gama tatse shi sai ya kwashe su ya je ya yi cash out na kuɗin, ya maida mai su abin da ya rasa kuma a fakaice. Ambasadan ya auren mai da Yusuf ɗin diyar shi ba tare da kwaban shi ya yi kuka ba. Sai kawai ya ware suka kuma ci gaba da al'amuran biki. Cikin satin ambasada ya kira su ya ba su umarnin a kwashe kayan gidan na Yusuf ɗin kaf, za a zo a malilin jere. Haka suka kwashe kaya baki ɗaya aka tura kayan Rimi, yayin da aka zo kuma aka sake tsari da fasalin komai na gidan Yusuf ɗin daidai da ra'ayin ambasadan. An yi biki tun daga Abuja har Yola, Naira ta yi kuka kuma mawaƙa sun kwashi rabansu. Finally dai aka ɗaura auren Yusuf da Fatima a nan ƙofar gidan ambasada ɗin da ke Yola akan sadaki sisin gold da mota kamar yadda dai take so. Gwaggo kam kowa ya zo bikin nan yana fuskantar damuwarta. Ciwon ranta ɗaya tun da dai aka fara zancen auren Yusuf ɗin ya ƙi ma ya zo gida sam. Daren na yau a wajen Yusuf na musamman ne, kowa ya dubi fuskar shi yakan gane zumuɗinsa, don rabon shi ma da su keɓe ma dalilin tashi ya jima, ko da auren fati ma haka nan sukan zauna sama-sama dai saboda jama'a. Ko da ya ga lokaci kuma ya ɓulla gidan sam ba a ma barin shi ya ganta. Ga kuma wani irin sirri na musamman da yake manne a jikinta wanda da ya zauna a kusa da ita yake ruguza masa ƙamshin, yake ruguza masa zuciya. Ƙamshin ya tada mai kuma da hankali da natsuwa ga baki ɗaya. Baya muradin komai sai keɓewa da ita. Gyara dai kam sosai irin na garari an yi malili. Ruwan sama ya riga da ya soma yawa a lokacin kuma da suka shiga gidan. A gurguje su Mahmud ɗin angwaye suka yi duk wani barkwanci da ake yi da kuma ƙawayen amarya suka sallame su. Abokan ango suka kwashe ƙawayen amarya da ba su zo da motocinsu ba. Shi ko Mahmud ya ja 'yan biki da suka zo daga Rimi da ɗan Dume ya gidansa da su. Dan wannan zumuɗin na Yusuf gara a kwashe kuma sako jama'a ko dan ya bar shi ma ya sake. Dan ƙaunar su ma dalil kundi guda ce da iya mata ma sai dai Allah. Iya mata ma sai Allah. Ummul Khair ma ta zo wajen bikin na Yusuf ɗin. Sauran watanni 2 tarewar aurenta da Mahmud ɗin. Lil amarya ta girgiza ango iya girgizawa. Lallai tsimin da rana ta yi na musamman ya kame mata zuciyar Yusuf ɗin. Ga kuma ɗiyarta sun kasance a duniyar ma'aurata da ƙaunar juna. Wani irin sirri ne na baiwa a tattare da Lil ɗin mai kama zuciya. Lamarin nata azimin ne. Ta haifar da tarin farin ciki mai yawa a zuciyar Yusuf. Ta haifar wa kanta kuma da wani matsayi mafi girma da daraja a zuciyar tashi. Mutuncin Lil cikakke ne, hakan kuma ta ɗauko shi kacokam ta miƙa wa Yusuf ɗin baki ɗayan shi. Lallai wannan abu da daɗaɗa zuciya yake. Rana tangargar Yusuf ɗin ya zare Lil daga jikin shi. A hankali ya kai kanshi ya dubi agogo. 9 har ta gota da kwata ma. Gurguje ya faɗa ban ɗaki ya watsa ruwa. Ya yi wanka ya zo ya gabatar da ƙara'i sallah asubahi. Yana jin kunyar ubangijinsa. Yana tashi ya zara jallabiyar shi ya koma cikin ban ɗakin. Ya haɗa ruwan zafi sannan ya zo ya ɗauki Lil da ke bacci ya zo kuma ya danna ta a ciki. Lil ta saki wata irin ‘yar ƙara ta wahala da azaba. Shi ka Yusuf sai faman faɗi yake, "Sorry, so sorry, so sorry my honey. Bari ki yi sallah ki kalaci sai mu je asibiti ko sai a duba ki." Lil ta narke ta kuma can can kuma ta lauye ta can, duk da dai Yusuf ɗin na biye da ita yana kuma faman tarota. Ta yi nan taraf taraf yana kuma faman lailaya ta kamar kwai. A hakan dai sai da suka kwashe wajen awa guda da rabi sannan ya samu ya ɗago ta ya naɗo ta a rigar wanka ya fito da ita. Da ƙyar ya samu dai ta yi sallah da yake tana Tana ta muradin ta yi wajen oke takan yi ta wurin ƙarfe 11:30 sannan ta shirya suka fito falon da ke ƙasa. ‘Yan uwan shi da suka zo daga Rimi zuwa Ɗandume zazzaune a cikin falo. Yusuf ɗin ya sauke Lil da yake ɗauke da ita a kunyace kuma yana duban su tare da sinna kai. Da gaskiya ma manta da kowa da komai a cikin kanshi. Babu wani abu da ya rage sai Lil. A hankali yake mata magana a kunne, yana rarrashinta tana faman tuttura baki kamar za ta zunguri gini. Ya raba ta a gefen kafaɗar shi suka ƙaraso falon. Mahmud yana zaune a ƙasan kafet ya sanya musu plate na bikin da aka yi a Ayola suna kallo. Hakan Yusuf ɗin na ta fama da tsokanar abokan wasa. Ya samu dai suka gaisa da iyayen shi. Lil ko da ta dosana a kujera da ƙyar tana ta faman harare-harare da ya matsa fuskarta ko kaɗan ta tsani gayyar irin waɗannan karikicen mutanen. Shi ya sanya fa ita ba ta cika ma damuwa da zuwa Yola ba ma. Tunda ko a can ɗin ma 'yan uwan ambasada da suke cikin gari sam ba su da yawa. Ƙarfinsu suna can a riga ne, ba su ajiye komai ba sai tsimin nono da kuma ƙarnin man shanu. Sai da Yusuf ɗin ya roƙe ta tukunna, ta ɗan yamutsa fuska ta ce, "Ya kuke?" Sai kowa ya yi sakaf suna kuma dubanta suna jimamin abin. Lamarin na rayuwar yarinya akwai tsima zuciya. Dariya ta so kama Mahmud saboda yanda ya ga kowa ya yi da fuska da rashin jin daɗin ciki kuwa har da uban gayyar. Sai ya miƙe riƙe da wayar shi a hannun shi, ya yi dining ya ja kujera ya zauna, ya sanya musu ido kawai yana addu'a Allah ya taƙaita komai ya tsaya iya haka. "Ka bani abinci na ci mana heart, ya kamata fa na je na ga doctor, akwai zafi sosai a private part ɗina." Ta faɗa tana yarfa hannu da kuma nuna wajen da yake mata zafin. Nan ta narke a jikin kujera tana limshe ido. Haushi da kunya ne ya kama Yusuf ɗin da Mahmud ɗin baki ɗayansu da su kuma yaya Mariya da suke jin abin da take faɗa ɗin. Su ko su Hajiya sun ma fahimci abin da take nufi, don haka kunya duk ta ɗan lulluɓe su da inna. Yusuf ɗin ya miƙe, kuzarin jikinsa ma ya ragu sosai ya wajen kayan karin da suke jere a tebur ɗin. Hannu ya ba ma Yusuf da yake ta danne-danne a waya, da Yusuf ɗin ya rasa na miye ma take dannowa suka kuma gaisa, sannan ya fara bubbuɗe kayan karin. Kayan karin kumallon yana kuma dubawa, ya haɗa mata komai da komai da ya dace ya sanya a ƙaramin basket, sai ti mai zafi a mug. Wata abokiyar wasan sarkin noma ce ta bawalo ta gwalo ido waje ganin ya ɗauko ɗan kwandon duk da ya shirya mata komai a hannu guda kuma sai mug na ruwan zafi a hannun guda. Lokaci guda kauta hau salati da tafa hannu. La ilaha illallah, amma dai ko dai kai kam an yi sakarai. Asabe, kin ga kuwa shirya mata kayan abincin yayi? Wani wace irin sahoramar haihuwa Amina ta yi ni ta bawa? Sai kuma ta juya kan Lil ɗin da ta gwalo mata idanu tana dubanta cike da tsoro. Da gaskenta za ta kuma iska za ta iske ta iska ta tayar sabida yanda ta bawan take agama harshenta a sama, kuma irin masu irin tsayayyen harshen nan ne. Tun wani zuwa biki da suka yo a Yola masu aljanu suka rinka tayarwa, aka ce taya murna ne suke zuwa, kuma shikenan Lil ɗin ke tsoron mutanen ƙauye da sha'aninsu. Amma wannan yarinya sam naki da baki da ta ido. Mijin shine kuma abin aikawa kuma ya shiryo miki abinci, ke kina zaune sai faman ya da kai da yatsuna kike yi, sai ka ce baki san darajar aure ba. Ta kuma juya kan Yusuf ɗin da ya tsaye cak, shi dai kawai ba kuma shi dai kawai dai bai koma ya ajiye kuma bai koma ya ajiye ba. Ta ci gaba da babatinta. Kai kuma da yake sallamamme ne, ga Amina ta baka umarni shine ko kunya ma baka ji ba. Ka tashi salo salo ka shiryo mata abinci kada ta tsine maka ko? Hajiya Asabe da ta san za a yi hakan bata sabida ta san wace ce ta bawalo, su ma da suke manya kai da kau da kai kawai suke yi a kanta, balle kuma yara. Wallahi sai da gabanta ya faɗi da ta ganta da jaka, wai ta zo a tafi da ita Abuja. Kuma shi da kanshi Baba Sarkin ta san surutunta ya gudane, shi ya sanya shi barin a zo da ita ɗin. Amma ai jama'a da yawa ya riƙe su kuma ya ce Amina za ta yi yininta da su a Rimi. Kuma ita ma Ta ma yi zaton Tabawalan za ta yi magana ne tun a ganin yadda ya ɗauko ta suke saukowa daga sama. Tana dai ta addu'a ranta ne Allah ya amsa, kuma bata yin ba. Yarinyar ta yi musu irin wannan gaisuwar ta kuma uwar watsi nan ma Allah da ya cire su ɗin bata ce komai ba. To a nan kuma gashi sun ƙure haƙurinta. Allah dai kaɗai ya san inda za ta tsaya da mitarta. Don haka Hajiya ta katse abin ta ce, "Haba ta Bawalo, ba kya ganin bata da lafiya ne? Duka duka yaushe ne ma aka yi auren, balle ta waye da wasu abubuwan. Kuma ai a hankali a halin da take ciki ma ai taimakon dole ne a gare ta." Kul, na gaya miki kul Asabe. Jaririya ce ba yarinya ba, a gidansu ba ta ganin yadda gyatumarta take yi ne? Ai shi icce tun yana ɗanyensa ake tankwara shi. Wannan da ganinta mai ido a tsaitsaye. Tarbiyya ce dai ba a bata ba. Aiko ta Balo na rufe baki sai Kolil ta tsage baki ta saki kuka baki ɗaya tana turje-turje da surutu irin harshen da ta fi iyawa na nasara. Dama dan a zo dai a yi mata wannan wulakancin ne za a zagi iyayenta a sanya ya sanya aka zo aka wani kakkaɓe mata, aka kakkaɓe aka wani ciccika mata falo da sassafe. Ta miƙe da sauri za ta yi sama tana ci gaba da kuka da kiran sai ta faɗa wa Daɗi abin da aka yi mata. Ai dai dan su ya kuma sama mata lalurar, ya sa mata lalurar ba da ita ta zo. Oke, ai dai ɗansu ne ya sa mata lalurar, ba ita ta zo da ita daga gidansu ba. Da za su zauna da wata mahaukaciya tana mata surutu kala-kala. Hajiya ta tashi ta riƙe ta tana rarrashi. Nan Lil ta daɗaɗa birkicewa. Hajiyan na tunanin abin da ta bawalan ta yi ne, ita kuma Lil hannun Hajiya da take ta daƙuma ta ne da shi, tana kwantar mata da hankali a jikinta ne ya sanya ta daɗa birkicewa da baƙin cikin tana kuma daɗa yage mata baki. Da ƙyar dai ta fisge daga jikin Hajiyan ta yi sama tana kuma ɗiɗɗingisa ƙafarta don da gaske tana jin ciwo sosai a ƙasanta. Tana shashshare jikinta ne tana kuma daɗa faɗar maganganu ne. Hankali a tashe Yusuf ɗin ya ajiye kwandon da makuɗa a nan da kuma sauri shi ma ya haura sama ya banka ɗakin. Ta yage doguwar rigar jikinta ta yada ita tun a nan kwarido ɗin, daga ita sai Inas ɗinta tana kwance a gado tana faman kuka. Da yunƙurin neman Daɗi a waya. Da hanzari ya ƙarasa ya amshe wayar daga hannunta, ya janyo ta ya rungume ta a jikinsa yana rarrashinta tare da bata maganganu a kunne tamkar jaririya. Sosai Lil ɗin ta birkice mai, bata kuma yi shiru ɗin ba dai har sai da ya mata alƙawarin sallamar su su juya Rima a ranar, in ya so a bar mutum biyu ko uku su zauna su yi karɓar garar da Daɗi ɗin ya ce danginsa su jira su karɓa kafin su wuce. Su ma da ƙyar ta yadda da alƙawarin a gidan Mahmud kuma za su zauna, ba za su sake shigowa cikin gidanta ba har su juya dai su koma gida gobe. Turƙa shi. Lallai akwai aiki Yusuf. Amma dai bari dai mu ji yadda za ta kaya. Gaba ɗaya Inna ta kaɗa kansa har Mahmud ɗin suka koma gidansa cike da sanyin jiki. Hajiya na jin yadda mutane suke ta wutsutsura zance amma ba ta da abin cewa. Inna Salamatu kuwa ta hau ta yi ɗib faɗi take, "Ni na san arina wannan sha'ani dai na Isuhu, Allah dai ya kyauta kawai." Inna ƙauna can falon Mahmud ta tsare shi ta ce, "Kaga irin abin da nake gudar maka, aka yi maka aure na gata amma kake neman banzatar da shi ko? Ko kaɗan ba ku da hankali yaran yanzu. Da kun ga kun ɗan fara samun farcen susa, babu abin da yake zuwa kanku banda rayuwa da ƙyale-ƙyale. Yanzu saboda Allah ina ranar irin wannan aure na Yusuf da za a tafi da mutum a baki kwana guda da yinsa?" Mahmud ɗin da ya shafa kanshi yana yi ma Inna dariya ya ce, "Wallahi Inna, Yusuf ɗin ne akan dai wannan yarinyar sam ba a jin shawara sam. So nawa na yi da shi ya rabu da yarinyar nan, idan kuma ya ga baya iya rabuwa da ita ya canza takun shi, amma dai ya ƙi. Ai ke ma shaida ce Inna, Gwaggo kanta ba da son ranta ba wannan auren ya ƙullu." Inna ta sauke ajiyar zuciya cike da alhini ta ce, Duk da haka dai ba za ka taɓa gajiya da bashi shawara ba akan wannan al'amarin Mahmud. Gwaggon naku za ka tausaya mawa. Idan ka yi sake al'amarin nan muna ji muna gani mutanen nan za su janye Yusuf ɗin su bar ta haka Mahmud. Sannan shi kan shi sarkin noman ƙarfin shi fa ya riga da ya ƙare.
Banda sun taso ma tun farko cikin rufa asiri da daga shi har Amina, a Yusuf ɗin dai shine gatan su. Tarka shi. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda.